الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. To, ina ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya ƙaddara mana haɗuwa a daidai wannan lokaci kuma a wannan masallaci mai albarka, tsohon masallaci, sabon masallaci, wanda ya samu suna Masjidin Rahman ne ko? Ko Rahama? To, na Rahman ne ko? To, Masjidin Rahama, wanda kuma ake wa lakabi da majalisin Alhaji Garba Sa'ad Mai Tamfol, Allah ya ƙara masa lafiya. To, muna wannan unguwa ta mu ta Sabuwar Dakata, nan yanki na Kawaji, kuma a wannan rana ta 7 ga watan Sha'aban, hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam na da shekara 1445, wanda kuma ya yi daidai cikin yardar Allah da yana ga kimanin 17 ga watan Fabrairu ko miladiya 2024. To, Allah ya kaddara mana haɗuwa kamar yadda mai gabatarwa ya bayani. Na kasance a wannan wuri a matsayin na ɗan daga cikin 'yan uwanku wanda ake tare, kuma da Allah ya kaddara samuwar shi wannan masallaci mai albarka, aka ga dacewar mu ma mu zo mu yi musharaka, mu yi tarayya wajen yadda za a raya masallacin. To, abu ne wanda yake dama sananne, shi masallaci riƙe shi ake, kula ake da shi. Masallaci baya nufin kawai a gina shi don wanda ya zuba dukiyarsa ya gina, to kawai sai a zo a yi sallah a watse. Wasu abin da suka fahimci masallaci kenan, cewa an yi masallaci ne a zo a yi sallah kawai shi kenan watse. To, abun ba haka yake ba. Dole masallaci sai ya zamana an gina shi ko an riƙe shi ko an ba shi kulawa ta hanyar sanin ita sallar ma ya ake yin ta. Shi malam mai Akhdari ya gama magana, ya ce wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukum Allah fihi. Baya halatta ga mutumin da ya zama balagagge ya aikata wani abu a cikin addini ne, a cikin mu'amalarsa, a kasuwarsa, to har sai ya san hukuncin Allah a cikin wannan abu. Ma'ana sai ka yi ilimi, abin da ake so ka je kai karatu. To, masallaci na daga wajen da ake ba da ilimi, kuma ilimi mafi girma shine ilimin sanin Allah, ma'ana tauhidi. Ya za ka kaɗaita Allah ma ka san Allah. Har yau har gobe kasuwar bokaye tana nan tana ci gaba da ci, bata mutu ba. Kasuwar yan tsibbu na ci gaba da ci, bata mutu ba. Yan surkulle suna nasu, ba su bari ba. To, kun ga akwai aiki kenan a gaba wajen ƙoƙarin ganin an tabbatar da tauhidi, a san Allah, a san kuma yadda za a bauta ma Allah, a san sunayensa da siffofinsa wato maɗaukaka. Wannan wajibi ne. To, a yau haɗuwa da ta haɗa mu, mun ce za mu yi bayani ne akan makomar 'ya'yan musulmi a irin wannan lokacin. Ya makomarsa take? Idan aka ce 'ya'ya, su ne waɗannan arziki da Allah yake ba mutane, wanda a cikin Alƙur'ani, a cikin Suratul Shura, Allah yana maganar ya habu liman yasha'u inatha wa ya habu liman yasha'u dhukur aw yuzawwijuhum dhukuranan wa inasa wa yaj'alu man yasha'u aqima innahu alimun qadir. Allah ya ce yakan yi baiwa ta haihuwa, wani sai ya bashi zuriyan 'ya'ya mata, wani ya masa baiwa da 'ya'ya maza zalla, wani sai ya ce sai ya gauraya masa, sai ya haɗa masa maza da mata, kuma ya ji alman ya sha kima. Akwai wanda kuma idan ya tashi sai ya bar shi bakarare, ma'ana ba ma zai samu haihuwar ba kwata-kwata, ko namiji ko mace. Wannan baiwa ce kamar yadda Allah ya faɗa, Kuma baiwar ta samo asali tun daga annabawa. Yanzu daga cikin wa aka ba wa ‘ya'ya mata? Annabi Lutu. Annabi Lutu ‘ya'yansa da ‘ya'ya mata ne. Shi yasa lokacin da mutanensa suka kangare wajen luwaɗi da neman maza, abin da yake musu ta yi kenan: ga ‘ya'yana mata, ku zo ku aura. To amma sai suka tafi suka fanɗare, suka shiga shedanci. To idan ka ɗauki kuma wanda aka ba wa ‘ya'ya maza zuriya, Annabi Ibrahim, mun ga ‘ya'yansa duk maza ne, yana da Annabi Ismail, yana da Annabi Ishaq. Idan ka ɗauko aka ce wa aka gaurayawa, sai ka ce Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ko an gauraya masa ‘ya'ya maza da mata. Wannan misali ne daga cikin misalai. Amma wa yaj'al man yasha'u aqima, ga wani kuma an sanya shi ya zamanto bakarare. Annabi Zakariya ya haihu, ya haihu da ya haya, amma shi da kansa sai da ya faɗa ya ce gashi ya zama bakarare ne, ba haihuwa yake ba, ga matarsa bakarariya ce, ba ta haihuwa. Amma lokacin da yake renan mahaifiyar Annabi Isa, wato abin nan Maryam ko, shi da kansa saboda sha'awar irin halin da ta samu kanta, ga ta a masallaci, gashi tana ta hidima, bayan mahaifiyar ta ce walaysa zakaru kal unsa, namiji baya daidai da ya mace. Amma haka wa inni sammaituha Maryam, na ambace ta da suna Maryam, wa inni u'izuha bika wa dhurriyyataha min ash-shaytanir rajim. Tun daga ranar ta roƙa mata tsarin Allah, Allah ya tsare ta sharrin shaiɗan da fitinar shaiɗan, har zurriyata ma gaba ɗaya, duk sai da aka roƙa musu. Ta ce Allah ya tsare su, Allah ya kare su daga wannan bala'i. To shi yasa sai ta kai ta masallaci, ta ci gaba da wannan hidima ta masallaci. To shi kuma Annabi Zakariya shi rene ta. Kullama da kala alaiha mihrab wajada min indaha ce rizqa. Duk sanda ya shiga ya same ta farfajiyar da take yin sallah, sai tarar da arziki malam kabaki, Allah ya zubo mata abinci kawai, ba a dafa ba, ba a surfa ba, ba a tafi kasuwa an nemo ba, amma ga abinci a gabanta. Kawai kaya ne na alata kawai take ci, ta ci ta yi nak. To sai yake tambayar ta, anna laki hadha, daga ina ka samu wannan? Me amsar ta? Huwa min indillah, sai daga wajen Allah ne. To wannan ya kwadaitar da shi, shi ma sai roki Allah shi ma ya bashi ɗa mana. To wannan ya sa sai Allah ya mai masa albishir da cewa zai bashi ɗa ya haya. To kuma Allah ya bashi ɗan. To amma kun ga Annabi ya haya ko aure ma bai ba, kuma miyagu sun kashe shi. Da akwai su annabawan da yawa waɗanda yake ko auren ma ba su yi ba, ga kuma waɗanda da yawa sun yi auren ko ba samu haihuwa ba. To haka sha'anin Allah yake. Ma'ana dai na ɗauko mana wannan mu gane shi ɗa da kuke ganin ɗa, ɗa baiwa ce daga Allah, ɗa albarka ce daga Allah, ɗa Allah ne yake bayar da shi, kuma yana bayar da shi ne saboda me? Mu gajiyayyu ne. Allah abin da yake faɗa, ya halicce mu, Allahu allazi khalaqakum min da'afin. Allah wannan da ya halicce ku daga rauni, wato kana ɗan kankani kenan, amma sai kuma ya zo ya sanya ka bayan da'afin ɗin nan sai ya ce quwwa, waja'ala min ba'di quwwatin, min ba'di da'afin quwwa, sai ya mai da kai kuma ƙaƙƙarfa, zaka ji samartaka. To sannan kuma daga baya sai ya ce kuma sai ya sanya ka ba da quwwatin nan da'afa, sai kuma ya zo ya mai da kai dattijo tsoho ba ƙarfi, wataƙila ma sai ana kama ka, abinda da kake iya cicciɓa ka yi gaba da shi a guje, to yanzu ba zai yiwu ba, lokaci ya canja. To haka Allah yake wannan. To idan ka zo yanzu, farko an rene ka, abu na biyu ka yi ƙarfi ka zo kana rena, daga baya sai kuma gajiyawa sai ta zo. To kana dai buƙatar kulawa. Don haka yanzu kaga kana neman mataimaki, kana neman wakili, kana neman halifa. Idan abin da ya tashi na zumunci, da can da ƙwarinka duk da kai ake yi, yanzu ba sai ka kira ɗanka, wane zo je ka wakilce ni, Je kai mana kaza, je ka kawo kaza. Kun ga wannan sai ya hana tsinkewar mai zumunci. Kuma duk al'amuranka za su ci gaba da kulluwa, ba za su yanke ba. Za a ci gaba da sadarwa akai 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 akai. Saboda me? Saboda kana da wanda zai maye gurbinka. Bugu da ƙari, ɗa yana zama rahama. Saboda me? Saboda zai gaje ka. Idan kana da ɗa, in ka rasu, kun ga za a zo ne za a raba wannan dukiya taka, a bashi nasa, a bashi gadonsa da ya kama a bashi. Domin me? Kun ga ka mutu ka bashi, to akwai dukiya. Sannan yana da amfani ta wajen in ka kula da tarbiyyarsa, to ya ja maka alheri mai yawan gaske ta hanyar ko dai wasu su ma addu'a ko kuma shi da kansa. Idan shi da kanshi ne zai yi maka addu'a a duk lokacin da ya tashi a sallah ne, ba ma sallah ba ne, to zai roƙi Allah, ya Ubangiji Allah ka ji kan babana. Shine cikin faɗin Allah da yake cewa wa qur rabbirhamhuma kama rabbayani sagira. Ya Allah ka ji kan iyayena kamar yadda suka rene ni ina ƙarami. Wani ya daga cikin abin da yake na biyayya. Sannan saboda tarbiyyar da ya baka ka zama mutumin arziki, yanzu zaka je kai zumunci, ko yanzu a hanya kawai kana tafiya a matsayinka na ɗa mai albarka, sai ka ga wani dattijo kici kici zai tsallaka kwalta, amma ya kasa tsallakawa, ya yi gaba ya dawo a guje saboda tsoron kada mota ta buge shi. Sai ka zo sai ka ce baba tsaya, sai ka ce kawo kayan, sai ka riƙe, sai ka tsaye da motocin nan, sai ka tafi da shi, sai ka tsallakar da shi. Wace irin rabuwa za ku yi da shi? Tsine ma zai? Eh? Eh? Albarka zai sa ma, zai taimaka addu'a, Allah ya ma albarka. Daga nan kuma kai ka san ina ya dosa in ya ce Allah ya ma albarka. Madalla. Wani na ɗaya daga cikin alherin da ake samu, sai ka janyo iyayen nan addu'a. To wannan dalilin shi yasa dole ka tsaya ka kula ɗanka, ka ba shi tarbiyya ta gari. Saboda me? Saboda wallahi baka duniya sai an ma addu'a. Wani ma wanda ya san ka bayan ka da san, idan aka zo aka ce a'a ga wane yana magana, sai ya ce wanne? Kadda dan wajen mai rasuwa wane ce shine, ce shine, Allah sarki, Allah ya ji kan wani. Kaga zuwanka ya tuna masa alherin mahaifinka. Wannan sai ya janyo haka ƙawayen uwa, haka aminan uwa, haka maƙotan uwa, haka dangin uwa. To amma duk wannan ba zai samu ba sai ta me? Sai ta hanyar an tsaya an yi abin da ya kamata. Sai mutum ya matsa, sai mutum ya kula. To da wannan ne, idan ba da wannan ba, ba za a taɓa samu ba. An fahimta ko? To da wannan za a samu. Don haka mu fahimci waɗannan yara da Allah yake ba mu, Allah yake azurta mu da su, alheri ne. Yana daga cikin alherin da za mu gane na waɗannan yara, adon rayuwar duniya ne, kamar yadda Allah ya faɗa. Sai ya ce almalu wal banuna ce zinatul hayatid duniya. Ai da yara, yaya ɗin nan da ake gani da dukiya, to adon rayuwar duniya ne. Duk wanda yake son kwalliyar rayuwar duniya ya gan cikin ado, to sai an haɗa masa wannan abubuwan guda biyu. A yanzu in aka baka kuɗi ba baka yayan ba, sai ka ji ina ma a karɓi kuɗin. Ko da nawa ake sai da ɗan, sai ka ga za ka iya kai kuɗin ka karɓo ɗan. Haka kuma idan ya zama na cewa aka baka ‘ya'yan ba kuɗin, ka fi kowa mita. Ko? Ci ba an haɗa mu da bala'i malam. A ado aka baka, amma rabin ado. Amma zai dinga jin an takura shi yan saboda Allah wannan rayuwar rashin subsidy, an cire subsidy, an da dala ta tashi, ko boda an kulle, ai kaza, matsala kaza, matsala kaza. To za ka yi ta wannan lissafin saboda me? Allah ya baka 'ya'ya amma kuma babu 'yan canji a hannu. To shi yasa Allah ya gauraya, to kai sa'a. Shi yasa ma shi Ubangiji ai ya gaya mana duk zukatanmu a ɗamfare suke da waɗannan abubuwa. Allah sai ya ce zuyyina linnasi hubbu shahawati minan nisa'i wal banina wal qanatir al muqantarati min adh-dhahabi wal fiddati wal khayl al musawwama wal an'ami wal harth. Sai ya ce zalika mata'ul hayatid dunya wallahu indahu Husnul ma'ab. Yace an ƙawata wa mutum hubbu shahawat, san sha'awa sha'awi. Daga cikin me? Yace minan nisa, na aure. Ina son ya aure. Da ya kai matsayi ya kai ga balaga, mace ta kai ga balaga, saboda haka tana son ta yi aure. Allah ya sanya mana wannan. Duk ɗan adam zaka samu yana da wannan. Yace wal banina, da kuma 'ya'ya. Da 'ya'ya, sabanin yanzu ba. Kun ga yanzu sai ya ce shi ya aura shi uku sun isa, ko biyu sun isa. Saboda me? Yana tsoron talauci. Ko ba haka ba ne? Ko ya ce maka ai tarbiyya tana da wahala. Gaskiya ne, tarbiyya akwai wahala sosai. To amma me damuwarka da yanzu kake cewa bari ka ƙayyade waɗannan yara, bayan alhali ga mai guda ɗaya, ɗayar ya gallabi mutane, ɗaya ta gallabi mutane? Ko ba haka ba ne? Ana samu waye ko? Wani kuma gashi Allah ya bashi guda 40, amma kuma duk na arziki ne, duk gaba ɗayansu, ba wani wanda ya faɗari. Ba kama suna, a cikin unguwan nan akwai wanda ran da muke magana da shi yake gaya mu, ya ce wallahi su 30 ne, ina jin ko da shida, babansu ya mutu ya bar su, amma babu watsatse ko ɗaya daga cikinsu. Wataƙila wanda ya kamo satar ansa zai kama, babu wani fanɗararre daga ciki. To haka Allah yake ikonsa. Ma'ana dai kulawa ce, kulawa ce. To ana son ka buɗe kanka ƙofar samun 'ya'ya. Allah ya ma wadatar 'ya'ya. Wannan duk planning da ake ya halatta, shari'a ta halatta ka je ka yi planning, ma'ana a ba da tazara, shine ake kira tanzimin nasal. Akwai kuma tahdidin nasal, wannan shi haramun ne. Shi tahdid din shine ka kayyade, ka ce daga ɗaya ba zan ƙara ba, daga biyu ba zan ƙara ba, daga uku ba zan ƙara ba. Wannan malaman lajnatul da'ima, wanda duk malaman duniya da suke haɗuwa a Saudiya su yi hukunci, duk sun tabbatar da wannan cewar ƙayyade haramun, amma planning ya halatta. Ce bari a ɗan ba da rata, ta shekara 3 ba ta haihu ba, ta shekara 4 ba ta haihu ba, ko ta shekara 5, shi ma da dalili. Yanzu abin da muka fi tsoro shine me za a ci. Sai Allah ya ce mai nahnu narzuquhum wa iyyakum. A wani wurin ya ce nahnu narzuqukum wa iyyahum. Da ku da su, Allah ya ce duk mu muke azurta ku. Kuma ba ma iya tawakkali ne yanzu. Amma yanzu kun san wallahi da ko wannan matsalar da ake ciki, wallahi da duk mun hutar da kanmu, dan da mun zauna lafiya. Kaga yanzu dai in ka zauna kawai sai dai tsinuwa, sai dai tsitsi, wannan tsinannin shugabannin waɗannan kan sun yi kaza, sun yi kaza. Kai da ya kamata ka nemi hanya ta mafita kawai da zaka samu mafitar da za ta taimake ka. To amma ba wannan muke ta kallo ba. Gashi Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ba mu misali da tsuntsun da yake wayar gari. Duk tsuntsun da ya zo ya kwana a gida a shekarsa, idan garin Allah ya waye, da zaka kama shi ka duba jakar tsabarsa, zaka tarar da ba komai a ciki. Haka ne? Kai ko kana da kaza ma, kazar ka ma yanzu ka duba ta da safe, ka kama ta ka taba ka ji, zaka ji ta wayan jakar ba komai. Amma an ka sake ta ta tafi ta je kiwo ta dawo, me yake faruwa? A ƙoshe take dawo. Waye bata? Ta je cin kasuwa ne? Ita ba sabon gari ta je ba, ba ta da rumfa, ko ba haka ba ne? Ba ta da kwari, ba ta da singa, ko ba haka ba? Amma kuma ga hikimar Allah, ta je ta dawo me a ƙoshe. To shine ma yake sallallahu alaihi wasallam yake cewa law annakum tatawakkaluna ala Allah haqqa tawakkulihi la razaqakum kama yarzuqu at-tayr taghdu khimasan wa taruhu bitana. Ce da a ce za ku dinga dogara ga Allah hakikanin dogaro gare shi, yace da ya azarta ku kamar yadda yake azurta tsuntsu. Yana fita da safe cikinsa ba komai, amma yana dawowa cikinsa a ƙoshi. To yanzu mu ma da mun dogara ga Allah kamar irin wancan ɗin. Kun san Annabi baya faɗan magana da tashi, baya faɗar magana a ce an samu saɓani. Saboda me? Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahayin yuha. Wahayi ne Allah yake masa. Dan haka duk abin da ya faɗa garanti ne, duk maganar da ya faɗa gaskiya ce.
To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu garantin da za mu dinga dogara ga Allah. Duk wannan abin cewar ni 'ya'yan nan yara su fito su zo su taru, abin da zan ci da su, abin da zan shayar da su, a'a, wannan duk kai ka wahala da kanka. Baka kama hanyar da zaka tsare ba ne. In ka kama hanyar da zaka tsare, wallahi ka huta, ka huta. To 'ya'ya albarka ce, kamar yadda Allah ya nuna mana din samun su alheri ne. Cikin hadisin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yana faɗa mana: idza mata ibn adam in qata amaluhu illa min thalath. Idan bawa ya mutu, to komai nasa tsayawa suke cak, sai dai abubuwa guda uku su ne za su ci gaba da zuwa suna samun sa a kabari. Mutum ko da ya mutu yana kwance a cikin kabari, amma kuma wannan abin zai dinga zuwan masa. Sai na farko ya ce sadaqata jariya, sadaka mai gudana, kamar yanzu wanda suka gina masallacin nan, ko wanda suka sai filin masallaci, ko wanda ya saya, ko wanda ya zo ya shimfiɗe shi. To wannan sadakatu jariya ce, sadaka ce wanda ko da mutum ya mutu, idan mutum ya mutu ya daina sallah, in ka mutu ba za ka je aikin hajji ba, in ka mutu ba za ka yi layya ba ko. To amma ga kuma wani lada zai je maka saboda irin wannan. Yanzu ka zo ka gina masallacin, ko ka gina bohol, ko ka zo ka yi rijiya, ko a ka samar da wata rumfa ta kasuwa, ka ce gashi nan duk sanda aka karɓi kuɗin hayar a yi wa masallaci ko makaranta ko wasu marayu a musu hidima. Wannan waƙafi ne ka bari, baya cikin abin da za a raba na dukiyarka. Matuƙar bai kai kashi ukun, wato bai wuce kashi ɗaya cikin uku na dukiyarka ba, wannan ya halatta. Manzo Allah ya ce kana iya yin wasiya a kai. Ka ɗauka ka ce to kai kar a taɓa maka wannan shagon, saboda haka wannan shagon gashi nan ka sai wa kanka aljanna da shi. Baka nan a ci gaba da hidima, to kana kwance a kabari kawai lada zai dinga zuwa maka. To ko ma ka zo ka dasa bishiya, bishiyar nan kai sa'a ma wadda za ta iya kawo kuɗi ce, da akwai bishiyar da take kawo kuɗi. Zo ka dasa mangwaro mana, ko idan ta yi yanzu a ɗebi 'ya'yan nan sai a je sai a sayar da su. In aka sayar yanzu sai a zo sai a ce to waccan makaranta a sai mata butoci, ko a sai cak ɗin da za a dinga rubutu da sauransu. Sadakata jariya ce. Sannan tsuntsaye za su zo su dinga hawa suna hutawa, za su yi sheka, za su yi waye, wata za ta zo ta tsatsagi wani abu, wani zai zo zai wuce, saboda haka ya ji rana ta ɗan daki kansa, ya zo da ya miƙe ba abu da zai ce kai, amma da ya dasa bishiyar na Allah ya saka masa da alheri, saboda rana ta dake ka malam. Ba ma kamar yanzu ga azumi na zuwa ko, domin mutum ya samu irin wannan bishiyar to sai ya makale a nan wurin. Sannan magani zai taso, sai a ce ai sassaƙen da za a sassaƙa a jikin mangwaron nan ai yana maganin basir, saboda haka aka zo aka wanke shi aka dafa sai ya maka magani. A'a, ganyen nan idan aka zo aka cire shi, ina masu ciwon suga, saboda haka yan suna amfani da shi zai musu maganin ciwon suga. Kun ga duk wannan alheri ne ko? Saboda haka kai ka dasa, to ko ba ma wadda za a ci 'ya'yan ba, in ka samu dama ka dasa bishiya, saboda ai bishiya yana taimakawa muhalli, yana taimakawa muhalli. Za a samu iska, za a samu daɗa kafuwar wannan ƙasar da take nan, abubuwa da yawa sukan je wa mutum. To wannan sadaka ce wadda take jariya, kana lahira za ta je maka. To abu na biyu sai manzo Allah ya ce ilmun yantafa'u bihi, ko kuma ilimin da aka amfana da shi. Ilimi baya nufin sai ka zo yanzu nan kana ta karanta aya kana hadisi sai ka zama liman ka yi huɗu ba sai ka, a'a, ba haka ake nufi ba. A'a, wannan kan gaba ne. Ka zo ka koyar da mutane alqur'ani, tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mafi alkhairin mu ya ce man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu, wanda ya je koyi alqur'ani kuma ya zo ya koyar da shi, wannan ba ƙaramin alheri ya samu ba. To amma yanzu sai ya zama na cewa kai makanike ne, makaniken mashin ne ko na keke, sai ka samu wani yaro sai ka koya masa kanikanci, sai daga nan shi ma sai je sai ya buɗe garejinsa, da wannan ya zo ya yi gida ya yi iyali da sauransu. Ka ba shi ilimi ko baka ba shi ilimi ba? Kana da lada a lahira ko baka da shi? To kun ga ilimi kenan, in dai ilimi ne ka yaɗa shi, to saboda haka kawai an samu alheri. Don haka kowannen mai yana da damar ya yaɗa gwargwadon ilimin da Allah ya bashi a fanninka, kasuwancinka, a iliminka, a aikinka, a kasuwarka, kana da abin da za ka nuna wani ka amfanar da shi. Shi yasa waɗanda suke ɗebo yara suke ba su training, wannan ba ƙaramin arziki suke nema kansu ba. Ya koyar da shi, a ce yare ne yara ya yaye yara kaza ɗin nan, wallahi ba ƙaramin abu ba ne.
Saboda haka in ilimin ne karatun Allah ya baka, to ka yada shi. Duk abin da dai ake nema, tsoron Allah, a sa ikhlasi, ya zama na saboda Allah ka yi kuma ka yada saboda Allah. Saboda duk aikin da aka yi shi ba dan Allah ba, sunansa zero. Saboda haka ba shi da amfani. To shine ilimin da yantafa'u bihi, da aka amfana da shi. Abu na uku, sai manzo Allah ya ce awwaladun salih ya da'ula, ko yaro na gari, ka haifi ɗa na gari wanda zai dinga yi maka addu'a. To wannan shine cikon na uku. To wannan shine fawaid ko amfani ko alkhairin da yake tattare da samun haihuwa. Kada ka yi ɗa da zai zame maka kai ma a wurinka ka ce ɗan banza ne, ko a wajen al'umma ya zama ɗan banza, ta yadda zai zamanto ɗan yahu yahu kawai. Kai abin da ka sani zai je yau damfara ya kama kuɗi, ya yi sata ya kawo kuɗi, ya yi kidnapping ya kawo kuɗi, ya yi fashi ya kawo kuɗi. Kai wannan ne ɗan albarka. Amma idan har ba zai yi wannan ba, to kai kana ganin kawai baka mori ɗa ba, kai baka samu ɗa ba, kai wannan ba ɗa ka samu ba. Wannan shirme ne, shirme ne. Ka bi tsarin abin da aka gina ka a kai, shine ka tsaya ka kula da ɗanka. Tarbiyya tana da ciwo, kuma za ka daɗe kana yin ta kafin ta yiwu. Kuma lokacin da yaro yake kai manzalin da kake ganin yanzu ai ya balaga, yanzu ya san hankali, ya yi hankali yanzu, a'a, wannan ba zai zama lalle ba, ba zai zama tabbas ba. Ƙarshen ta ma a wannan lokacin za ka daɗa yin jan ido tukunna. Ai Allah da kansa, ba dukiya ce yanzu ta marayu aka ce a riƙe sa aji sai idan sun kai Munzali. To yanzu kai munzalin, sai Allah ya ce wala tu'tu sufa amwalahum, kada ku ba wawaye dukiyoyinsu. Yanzu ya kai wannan shekaru na balaga, amma wawa ne, ba da tunani, ba da hankali, yawon banza yake tafiya, yana bin club, yana ɗiban karuwai, yana shaye-shaye. Ya za ku ɗauki dukiyarsa ku bashi? In kuka bashi, hauka zai yi. Don haka har sai ya shirye tukunna. Idan ya shiryu ya zama cikakken mutum yanzu, to sai ku ɗauki dukiyarsa sai ku danƙa masa, domin yanzu ya san zai je kasuwa ya sarrafa wannan kuɗin ta hanyar kasuwanci, shi ma ya iya zama wani abu. To wannan ita ce ƙa'ida. To idan yaro baya da tunani, baya da tunani mai kyau, to lallai sai an sake yin ɗamara an sa shi a gaba. Shi yasa kun ga a baya iyayenmu, Allah ya saka musu da alkhairi, ba wai batu ne na maganar kawai shikenan yanzu a'a ka girma an sallama ka ba. A'a, batu ne ana nan ana bibiyar ka har koyaushe zaka kai dattijanka suna nan, to lalle ƙarƙashin su kake, kuma suna kula da kai, kuma za su tsawatar maka, za su nuna ma kuskurenka, kuma kai ma ka san kai ma yaro ne a kansu, ba za ka ɗauki kanka kai wata tsiya ba ne. To tunda mun fahimci yara da alherin yara da ainihin tabbatuwar yara, wannan ya san rikodin ake kuwa? Yi masa magana mana. To ai ku kuna ta surutu, mu nan muna karatu kuna surutu. An fahimta ko? Yanzu tunda alherin nan mun gane shi, to ya makomar yanzu yaranmu idan muka kalle su a yanzu? Duk wanda ya daɗe aka ce ya ga da ɗau. Wanda suke da shekaru a baya, shekara 50 da ɗoriya, 40 ko, su sun san a yanzu komai ya canja. Kuma in ka tambaye su da matsala ko babu, Ustaz, da matsala? To ga wani tsohon ya ce akwai matsala. Ga kanan ga malam baban gida ma. Eh, to akwai matsala, akwai matsala. Duk wanda ya kalli baya, kun ga da sanin kanku ne daga nesa, idan babba ya ce kai, an bari. In ya ce su waye nan, to ma'ana ku bar wajen, kaga tafiya za su yi. Amma yanzu sai ya zo ya tsaya a gaban yaron, yaron ya masa kiri-kiri, ya zare mar ido, shi kansa sai ya razana da yaron, sai ya ga to ma ba zai iya magana ba, sai ya juya ya haƙura. To wannan na titi kenan. Abin haushin shine ɗan da ka haifa a cikin cikinka, amma shi yake sarrafa ka, sai abin da yake so, Sai abin da ya ci. Wato irin abin nan da ake cewa reshe ya juye da mujiya. Yanzu kusan abin da yake faruwa kenan. Ba ma kamar idan ya samu duniya, shi ɗan. Idan yana da abin hannu, yana da abin duniya, yana taimakon ku, yana kula da ku, yanzu shine baba. Uban bai da ta cewa, in ya ce a yi a yi, in ya ce a bari a bari. Kuma kusan iyaye yanzu sun yarda da wannan abu. Wani lokaci can akwai wani bawan Allah, sai shi shine ɗan auta a gidansu, amma ya samu duniya, duk gidan ba mai arzikinsa, kuma shi ne ƙarami, amma fa akwai ƙarti a gabansa. Ranar ya zo gari, har wajen kwanansa 2 a gari, to akwai wansu, babban wansu, sai ya zo wajen uban kwana 2, ya zo ya gaida uban. Da suka gaisa sai yake tambayarsa, kana da labarin wane ya zo? Ƙanin nasa kenan, ɗawuta. Ɗan labarin Alhaji ɗawuta an iso? Sai ya ce, eh, na ji labarin an ce ya zo. Sai ya ce, yaya, ka je kun gaisa ko? Sai ya ce, haba baba. Ya ce, ba shi zai zo ma ya gaida ni ba? Baba, ai ni ne babba. Sai ya ce, eh, kai ne babba, amma kuma yanzu ku ƙarasa. Shi bai faɗa, bai ce shi ne babban ba, amma dai ya tsaya da ya ce, amma dai yanzu, eh, yawwa, in ji uban, amma dai yanzu ka dai da matsala. To kun ga waye ja wannan abin yanzu? Kun ga uban ne. Dole ya zo da raini. Inda zai ɗauka yanzu ya kamata a ce tun da ya zo ya nemi wan, ya girmama shi. Mu a Hausance ma ana cewa babban wa uba ne. To amma ka ga yanzu sai ya kaskanta saboda me? Saboda bai da kuɗi. To kusan rayuwar mu ta yanzu abinda aka fi kallo kenan wadata. In kana da kuɗi kai ne babba, in baka da kuɗi kai ne ƙarami. Ko a titi in kana da kuɗi a kula ka, in baka da kuɗi ba a yi da kai. Wannan muguwar rayuwa ce, muguwar rayuwa ce. Sannan abu na biyu, yana ɗaya daga cikin illar da muka samu, shine babu damar yanzu kai hukunci akan ɗan da ba ɗanka ba. Kai nakan ma wani lokaci idan ka hukunta shi ka shiga uku. Ta yaya? Human right. Ko? Eh, yanzu za a gaggaura ɗan kamari, sai a zo a ma sallama. Wa assalamu alaikum, ya ce, eh, da Allah ni daga human right nake. An ce ɗanka ne ka kama shi ka mambare shi. A'a, to sai me? Ai baka kyauta ba, a yaron nan mai yanci ne. Saboda su ƙasashen Turai ba haka suke ba. To mu nan ƙasashen ina ne? Mu tura ne? Mu ai baƙaƙe ne ko? Mu ba tura ba ne, mu Hausawa ne, nan Fulani ne. To me ya haɗa mu da yanzu ka zo ka dinga cewa Turai? Ita human right ɗin dama ita su ce. Wai yancin ɗan adam. Yana da yanci wannan yaron. Wannan na ɗaya daga cikin abin da za mu kalla. Wallahi makomar yaranmu akwai matsala. Akwai matsala. Saboda tura sun riga sun shigo mu. Akwai abin da ake kira al-ghazawul fikri. Yaƙin sunkuru. To an gama da mu. Kuma muna nan mu mun miƙe kafa. Muna ganin kamar gaske. An kawo wayoyi duk an ba mu a hannayenmu da mu da yaranmu. An raba su da Alƙur'ani. Ko? Yanzu zai wanda zai kwana zai wata da Alƙur'ani a cikin wayar, amma ba zai ba nan yake kallo ba. Kuma zai wuni ya cinye lokacinsa a aikin banza. Bai amfana da komai ba. Wayan nan ana samun kuɗi da ita. Ana talla da ita. Ana ɗora kayan talla. Amma shi duk wannan baya daga cikin lissafinsa. Zai ta kalle-kalle. Haram. Zai ta kallon haram. Kuma ya gina akan haram. Yanzu dai kuna kallo wasu mata suke duk addu'ar da ake ai aikin banza ba ma a karɓa. Eh, to na ɓangaren mutane suna da gaskiya ai. Ai ba a karɓar. Saboda me? Sabon Allah. Ko? Dan da cikin hadisi na 10 cikin Arba'unan Nawawi da yake cewa inna Allaha tayyibun Yace la yaqbalu illa tayyib. Allah tsarkakakke ne ko baya karɓa komai sai mai tsarki yake karɓa. To sai ga mutum, manzo Allah ya ba da misali da shi, ya tilu safara ash'asa aghbara ya muddi yadayhi ila sama, yana ya rabb ya rabb, amma matsala wa mat'amuhu haram wa malbasuhu ya ce haramun wa ghuziya bil haram wa anna yustajabu lah. Duk alamun da za ta sa a karɓi addu'ar mutum shine yau inda za ka bar garinku ka ce kai matafiyi ne kai. Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin addu'o'in da ya lissafa wanda ba sa dawowa ya ce ta matafiyi. Kawai kana tafiya a hanya kana da buƙata, ka ɗaga hannunka kawai ga Allah, ba shamaki. Wannan sha yanzu magani yanzu ne, Allah ya karɓa. To shine wannan asha asa aghbara, ga ƙura, gashi a hargitsa malam, kana ganin sa kai ka gane matafiyi ne wannan, ba dan garin nan ba ne. To ya ɗaga hannunsa sama sai yake ya rabbi ya rabbi ya Allah ya Allah. To amma sai manzo Allah ce an samu cikas da abincinsa da abin shansa da tufafinsa da guzurinsa duk haramun ne. Sai ce to ya za a amsa masa? Ba za a amsa mar ba. Wanda suke zama majalisa ko kan titi ko zaman benci da sauransu, idan suna zaune, Annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana kamar yadda ya zo zai wuce sai ya ga sahabbansa akan titi sun zauna suna hira. Ya tambaye su, ya ce me kuke a nan? Suka ce hira muke. Sai ya ce ku babu inda za ku zauna ku hira sai nan? Suka ce wallahi rasulullahi ba mu da wuri sai nan wurin. Sai ya ce to ku zauna, amma da sharadi, in kun zauna ku ba wa hanya haƙƙinta. Daga cikin wannan haƙƙin abin da nake son kai mu shine ya ce ku rantsa idon, banda kalle kalle. Me manzo Allah yake nufi na kallon mata? Ko banda kallon mata. To yanzu sai ka shiga cikin ɗaki ka zauna, kaga a ɗaki ne kake ko? Dan ai ba wata haramun da za ta zo ta wuce ko? To in ka buɗe waya fa, akwai mata? Kun yi shiru? Akwai? Akwai ƴan mata ma ko? Akwai zawarawa, akwai nigogi ma da a ciki. Haka ne? Kana zaune duk za a yi ta sako maka kai ta kallo. To sai ka ce wai kana ta addu'a kana ta addu'a, amma dai kai har yanzu buƙata bata biya ba. Dan Allah ka tsara wannan idan ko baka tsare shi ba? To ba kallon farko ne matsala ba, kallon ƙwarilla, sakandamin kallo in ji garrawa. Irin kallon da idan ta zo za ta wuce sai ce ɗaya ya mata, amma sai da ta ƙure. Wannan shine sakandamin kallo. Shi kallo ɗaya, ai an ce in dai kallo ɗaya ne ba komai, ko ba haka ba ne? Gaskiya ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ne yake gaya Sayyidina Ali, sai ya ce doka, kar ka biyo kallo da kallo. Kana da na farko, amma na ƙarshen ba naka ba ne. In na farko yanzu kai kicibis da mace ka kalle ta, Allah ba zai kama ka da laifi ba. Amma bayan ka sun koyar da kai ko ka ɗauke kanka sai ka ƙara juyawa, alhaki. An gane? Ka ƙura mata ido sai da ta ɓace. Allah ji kan ƙala rawi shi ya ce to ai in dai ƙurawa kai ka sai da ta ɓace ba shi kenan ba. To amma dai kun san na mala akwai ɗan yawwa, ta shi da mala Bakar Gumi ko ya ce wargi a gare ko yawwa. To akwai ɗan wasanni haka a ciki. Saboda haka haramun ne, ba za ka kalla ba. To da yawa gaskiya an riga an ci mu da yaƙi ta wannan fuskar algazawul fikiri. An ba mu wayoyi a hannunmu yanzu sun zama ita ce rayuwarmu. Ba wanda yanzu zai iya rayuwa ba waya. Duk motsinka yanzu wani ana karɓe wayarsa wallahi sai ya zazzaɓi, sai ya zazzaɓi, wani sai ya ciwon kai, wani kuma ji zai yi kamar an masa mutuwa irin ta da, ba fa irin ta yanzu ba. A irin ta yanzu dama kan aje a binne ne, da an je ana binnewa aka dawo kawai kowa sabgarsa yake. Amma da a cikin unguwarku a ce Alhaji wane ko malam wane ko gidansu wane ai an yi rasuwa, kai ka san gaba ɗaya wannan wunin ranar gaba ɗaya kowa ba a hayyacin sa yake ba. Wallahi shiru zaka ji malam, kowa na cikin damuwa. Ba yanzu kowa ta kansa yake kawai shikenan. An je makabarta, mutum an je binnewa, Wani ya shiga rami yana tono, yana abin nan, wayarsa ta ziraro, ce miƙo wayar na a riƙe maka, sai ya miƙa. Aka gama binnewa, aka ce jama'a da Allah wanda ya karɓo wayar nan ya kawo ta. An nema babu, ya tafi, amma kashe wayar gaba ɗaya. Kaga yanzu mutuwar bata ratsa shi ba. Ka ajiye mashin ɗinka sun ɗauki a makabarta ma, a makabarta, a masallaci. Yanzu gashi nan ko idan sai an yi katako irin wannan. Abin da ya sa fa ake irin wannan wai saboda me? Saboda ɓarawo, saboda wani yanzu abin nan, wani ma alƙur'anin zai zo ya ɗebe. Kwanaki wani an hammata wallahi ana kuma ba yaro ba, dattijo ma shi da shi. Waɗannan yaran ku yanzu su zo shi kenan a cire fanka, a cire amplifier, a ɗauke, a cire lasifika, a ɗauke janareto. Wannan abu ne mai sauƙi. Masallaci muna da matsala. To matsalar ta mamaye mu gaskiyar magana, amma hankalinmu ya kasa dawowa jikunanmu ta yadda za mu yi maganin matsalolin da suke addaban yaranmu a gobe ko a yau. Sun tafi wani tunani na daban, kuma sun shiga wani wadi daban, wanda idan ba mu yi tara-tara mun taro su ba, wallahi za mu sha wahala. Saboda za ka mutu, waccan ribar da muka ambace ta ta farko da ake samu, to wannan fa wayar fa ba za ta bar shi ma ya tana da kai, ballanta ya ce Allah ya gafarta babana ba. Wallahi ba za ta bar shi ba, ba ta inda zai tana ka. To kuma dama Allah ya gaya mana ai innama amwalukum wa auladukum fitna. Duk da yanda almalu wal banuna suka zamanto zinatul hayatid dunya, da san da kake wa rayuwar, da san da kake waɗannan abubuwa, to amma fa fitina ce, saboda za su shagalantar da kai, za su sa ka a cikin wani tasko, ko kuma kai ka shagala da su, saboda bala'in masifar san 'ya'yan da yanzu aka ɗauka aka sa wa rai. Wannan ce fitinar. Aka ce ga kaza tana take ɗanta, amma me yasa? Saboda ƙiyayya. Kaza me yasa take taka ɗanta? Ai dan ta biyar da ita ne ko? Amma ba wai wata matsala ba ce, ba wai kai ba ta son ɗan ba ne ta taka shi. Amma mu a yanzu mun zamanto 'ya'yan awagi ko? Ita agwagwa tana ina, 'ya'yan suna ina? Eh? Su suna gaba ko? Ita kuma tana baya. Wadda kaza an ka kalle ta, ita kuma tana ina? Haka tana gaba, 'ya'yanta suna ina? Suna baya. Yanzu yaro ne wai zai taso yana saurayi, amma wallahi zai ga babansa zai zo ya sha gaban uban ya tafiyarsa. Shi bai san cewar wannan rashin ladabi ba, bai san rashin kunya ba ce ba. Zai zo inda babansa yanzu da shi da uban suka zo, amma shi zai cire bai fara magana. Shi bai san cewa wai raini ba, shi bai san wannan. Kuma ba yana kallon su ko ba zai matsawa ba, ko ba zai ce masa ya gyara ba. Alhali nauyin da Allah ya ɗora ma iyaye shine na ya ayyuhal ladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Ya ku waɗanda ku ba da gaskiya, ku tsare kawunanku, ku tsare iyalanku daga wuta. To wannan shine Malam Abdullahi dan Abbas ya fassara da cewa ka umarci ɗan ka kuma yi masa hali duk inda ya kamata. Wannan ita ce tarbiyya. Abu mara kyau kar ka bar ɗanka yi, ka tsawatar da shi, ka ci kai a bari. Abu mai kyau da bai sani ba ka ɗora shi a kai, ka gina shi a kai. Wallahi ba ka yi haka ba, kana zaune sai ka ci bakin ciki, bayan rayuwarka sai kai bakin ciki, sai ka yi. Ba ruwanka da wani ƙaunarsa, wani soyayyarsa. Sanda ya kamata a bashi kashi, ka bashi kashi. Sanda ya kamata ka matsawa, ka tsawatar da shi. Sanda ya kamata ka zare masa ido, ka zare masa ido. Amma ƙiri-ƙiri malam, mutane yanzu sun koma da an yi magana sai ya ce ɗan zamani, ai yaron zamani ne yanzu, ya za a yi da su? Da ka doshe shi fa yanzu kana kai masa ƙara, yaron nan ne na kaza da kaza, ce to ya za a yi? Ai abin ne sai ya haƙuri, kaji ni ma haƙuri nake da shi. Ba kyau, kuma dole mu gyara, saboda sai Allah ya tambaye ka wallahi. Wallahi ba ruwan Allah da wani magana yanzu ka je ka ga Allah wai zamanin ne ya canja. Wai waye zamanin ne? Ba Allah ba ne? Manzo Allah da kansa ya ce la tasubbu dahar fa inna Allah huwa dahar.
Kada kuskure ku dinga zagin zamani. Zamani baya lalacewa, mutanen zamanin ne suke lalacewa. To me yasa muka bari muka lalace yanzu? Me yasa ba za mu yi tsawar ba? Me yasa ba za mu ce ba za a gyara ba? Unguwanninmu duk da haka muka bar sai suka zama to abin da suka zama. Shi ya ga wai Turawa ga yanda suke yi. Yanzu ko zancen nan fa da ake akan tituna, yanzu ku duba ku gani. Ka zo ka tarar da mace da namiji a zaune sun haɗa jiki. Da haka ake saboda Allah ko yan 60 50 din? Ai ba haka ake yi ba. Idan ka zo za ka ganta tana nan yana can. Ko? Yanzu aka ce ba gidadanci ne wallahi. Ko? Sai ce Allah bai cinye ba. Shi cinyewar tukunna sai ya makale a jikinta, sai ta makale a jikinsa. Kai ka san fitina ce. Tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba za a taɓa keɓance namiji da mace, na ukun su sai ya zama me? Ya ce shedan ne. Don haka zai haifar musu da bala'i, zai haifar musu da tsiya. Ba za mu ji tsoron Allah ba? Ba mala'iku ne za su ko su gyara mana ba. Ba aljanu ne za su su gyara mana ba. Amma mu ɗin mu ne Allah ya ɗora nauyi a kan mu, wallahi al'azimu mu za mu gyara. Amma fa muna son kanmu da arziki kenan. Idan muna son wancan alherin na farko da muka fara lissafi a kansu muka shimfiɗo ga alheri da ribar da zaka ci saboda me ka tarbiyyantar da ɗanka akan wannan tsarin, to ga nasarar da zaka ci. To wannan nasarar da zaka ci ita zaka kalla. Kai ƙoƙari kai waccan nasarar. Kokari ga cewa ka tsallake. Kokari ka samu abin da zaka samu. Amma fa idan an ƙi ji, to sun ce wallahi ba za a ƙi gani ba. Kuma ko da an gani ma suka ƙara yanzu suka ce ba za a ga da kyau ba kuwa. To muna cikin haɗari gaskiya. Haka satellite da muke da su a cikin gidajenmu yanzu duk hanya ne na gazol fikiri. Yahudawa sun riga sun mamaye mu, bari su ɗauke hankalinmu. Wani ya ce rannan kai, ya ce kaji garin nan duk an yi shiru, wai labari na ake yi. Labari na. Su wani kowa ya kiyaye da ranar da ake labari na, da lokacin da ake labari na, ko kuma da tashar da ake labari na, Arewa 24, ko da ƙarfen da ranar. Amma yanzu wannan muhadarar yanzu na ake cewa an kai kwana 4 ko 5 ana ta sanarwa, ko ba haka ba? Aka ce za a yi. Wallahi kar kai mamaki yanzu sai wani can an jima ka da shi ce, a shi yau ne fa ranar ko? Wai ya manta. Amma labari na fa yana nan yana kwakwalwarsa, daɗin kowa bai manta ba, gidan sarauta ya ce bai manta ba. To kun ga an ci mu da yaƙi ta wancan ɓangaren. Saboda haka ba wani darasi da za a zo a saka ko a masallaci ko a majalisi ko a ƙofar gida ko a makaranta da mutum hankalinsa yake kan wannan. Amma yana kiyayewa da abubuwan da yanzu sai a ci kuɗinsa a waya, YouTube ɗinsa zai zo ya hau, kuma datarsa za a ci, zuƙarsa ake, dukiyarka ake zuƙa, wanda kuma Allah ya hana ya ce kar ka yi almubazzaranci. Ya baka dukiyar sai ya ce amma ka ci da ita ta farkin alkhairi, ka yi taimako, ka gina addini, ka ci daga halalin. Amma almubazzaranci sai ce ba za ka yi ba. Yanzu sai ka zo sai ka tsiyayar, wani ma sai ka ja shigo sallah wayarsa tana ta ɗiɗil ɗiɗil ɗiɗil, in kai masa magana sai ce ai ni ba na kashe data ta. To kamar ka buɗe kan famfo ne ko yanzu ka bar shi yana ta zubar da ruwa, me wannan riba ko hasara? To shi takama yake ai kuɗinsa ne, bohol ɗinsa ce ko? To amma bai san cewa a'a da Allah ya ce wa anfiqu mimma ja'alakum mustakhlifina fihi, ku ce daga abin da muka sanya ku wakilai, dukiyar ta Allah ce, kai wakili ne kawai. Allah kawai ya kawo ka ka kula da ita, amma ya halatta ma ka ci ka sha. Wabtagi fi ma ataka Allahu daral akhirah, sai ce wala tansa nasibaka minad dunya, ka nemi lahira da kuɗin da Allah ya baka, kuma kar ka manta rayuwarka ta duniya. Kai riga mai kyau, ba wani magana zuhudu, kana da kuɗi a ganka kazami, a ba ruwan addini da wannan. Abin da ake so a ganka fes da kai. Kana da kuɗi ka hau mota mai kyau, kana da kuɗi ka yi gida ƙaton gida, ka tafaren gida, kana da kuɗi ka duba tsahaleliyar mata ka je ka aura kawai. A'a, haka Allah ya faɗa yi. A ai rayuwarka ta duniya Allah ya ce kar ka manta da ita, wala tansa nasibaka min ad-dunya, ka mori kuɗinka, ka mora. Amma can sai Allah ya maka doka, sai ya ce wala tubazzir tabazira, kai da almubazzaranci an taka ma birki.
Kar kai rigar ta dinga jan ƙasa, kar kai rigar ka dinga taka ta. Saboda an ma magana sai ka ce kuɗinka ne, kai ne matsiyaci, ai mu masu arziki ne. Wannan shirme ne. Kar ka zo kai ta sayan banza da wofi kana watsarwa. Ka zo kai ta tara motocin da ba za su maka amfani ba. To lokaci da aka ce da ni ga wani motocin hawansa guda 40. To kai yanzu yana da mota 40, me amfanin su? Dan Allah me za su ƙara masa? To kaga dai wata sai ta kai nawa ma ba a hauta ba. Da wanda kuma ni da shi yake gaya min, ya ce wallahi hulunansa sun fi 1000. Hular da zai sa a kai a kafa zanna bukar ta fi guda 1000. To kai ka san a shekara 2 wata dai ba za a sa ta ba. In fa kullum zai sa guda ɗaya. Shekara ba kwana 360 ba ce? To yanzu kwana 360 yana da hula guda 1000, ya ce kai sun fi 1000. Kaga fa sai ya shekara 3 kowace ma za a sa ta, idan ma 1000 da ƙwaya 50 ce kenan. Haka ne? To me za ka yi da su? Ga kuma wasu da yawa su suna yawo kansu ba huluna, ko ba su da ita ne. Wani kuma tasa ɗaya ce, wani ma ƙwaya biyu ce. Yanzu ka ƙara masa wanda zai dinga ɗan zuwa zance da ita, kaga ai shi ma shigo gari, ko ba haka ba ne? Zai haska, ka gani? To mu ji tsoron Allah. Rayuwar mu gaba ɗayan mu tana wajen Allah, kuma Allah ne ya tsara mana yadda za mu yi rayuwa, ba yanda muke so ba, ba yanda kai kake tunani ba. A'a, wannan dalilin shi yasa Allah bai ƙyale mu kara zaba ba. Allah da ya tashi sai turo mana wanda ya fi kowa tunani, ya fi kowa hankali, ya fi kowa daraja, ya fi kowa martaba, ya fi kowa matsayi. Shi fa sai da aka tace fa aka zaɓo shi sannan aka ba mu. Sannan sai ya dinga turo mala'ika Jibrilu wajen shi a matsayinsa na shugaban mala'iku kaf gaba ɗaya. Shi kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shugaban halittu gaba ɗaya. Haka suka dinga wannan mu'amalar. Allah ya turo ya ce ga abin da nake so a yi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya isar ya ce ga abin da Allah yake so a yi. To me yasa ba za mu yi wanda manzon Allah ya ce mu yi ba? Yanzu muka koma tunanin Bature, ba Yahude, abin da yake so yanzu yana ta turo mana abubuwa. Karatun makarantun ma ne ma ake a kashe su, yanzu kowa yana da waya, makarantarsa waya. Kuma ga ana ta musu da mutum shi ya zama malami. Googling yake fa. Idan ya googling wai sai ya duba shi kenan, yanzu sai ya ce eh okay, to yanzu ya gane. Kuma sai ya zo ya ta ba da fatawa. Har ka ji in malami ma ya magana sai ya ce a kai da Allah, ai ka san waɗannan 'yan malikiya ne, 'yan zafi ne. Saboda haka ga su ga shafi'awa, ga laushi laushi, ga taushi. Zaka mutum ya zo yana tambayar malami, amma kan ka gama ba shi amsa, shi ya gama ba kansa amsa, sai ka gama sai ya ce wai amma ai na taba jin, sai ya ce wai ai na taba jin kuma wai an ce kaza. A ina aka ce ɗin? Ko waye kuma ya ce? Ba hujja. Shi addini da hujja aiki. Laysa dini bin ra'ayi. Addini ba dan ra'ayi ba ne, ba kawai busan iska za ka kawai sai ka ce to ni ina ganin kaza. A'a, ba ruwan Allah da wannan. To kun san fa tafiya nake ta, ban san lokacin da ake sallah ba. Lokaci ƙarfe nawa kuke sallah? Na'am? 8 saura minti 10. To ai lokaci yayi kenan ko? Ko kuwa? To in muka ƙara 8 sai mu tsaya ko? To a taƙaice abin da nake ƙoƙarin na nuna mana, ko kuma abin da ya kamata mu fahimci wannan lecture tamu, abin da ta dosa shine yadda za mu yi tara-tara mu dawo da 'ya'yanmu kan saiti na tarbiyyar addinin musulunci. Wannan ita ce manufa. Kun ga ya zama wajibi ma dai mu gode wa Allah, saboda duk mutumin da ya yi sa'a ya zo cikin wannan al'umma ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wallahi ba karaman sa'a ba. Wallahi malam, mu ne al'ummar da arzikinsa da muka ci kuna kallo, shi yasa duk bala'in abubuwan da mutanen baya suka yi, da waɗanda aka halaka su da tsawa, da waɗanda aka halaka su da iska, da waɗanda aka halaka su da ruwa, da waɗanda sai da aka cicciɓe su aka yi sama da su sannan aka juyo da su da ruwan duwatsu na wuta aka kashe.
Ko ya halakar da su. Duk laifin da suke ba wanda ba mai yanzu fiye da nasu. Amma ku duba ku gani, sai muka ci alfarmar Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai Allah ya ƙyale mu. Wa ma kana Allahu mu'adhibahum, sai ce wa anta fihim. In dai har kana cikin su, to Allah ba zai musu azaba ba. Malamai suka tafi suka ce a lokacin da manzo Allah yake raye ne, wasu suka ce a'a, tun da kabarinsa na nan a ƙasa, to Allah ya daga mana ya ƙyale mu. To dan Allah mu ko ba za mu ji kunyar Allah ba? Akan ƴaƴanmu muka yarda duk abin da zai faru da mu ya faru da mu. Akwai wani hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake magana, za a zo da mutum ran alkiyama namiji, sai an zo da shi, sai mala'iku sai su gaya masa, su ce kai, iyalinka ba duk sun cinye kyawawan ayyukanka ba. Me ya kawo haka? Idan an cinye kyawawan aikin mutum, ina za shi yanzu? Wuta zai tafi. Saboda ai baka da wancan rabon. Ai kamar mutumin da ya zalunci ne, azzalimi, macuci. Manzo Allah da yake tambaya wata rana, a tadaruna mal muflis? Yace kun san matsiyaci? Kace eh ya Rasulullah, mun san shi mana. Man la dirham lahu wala dinar, mutumin da baya da dirhami ba dinari, ma'ana ba dala ba naira ba saifa, wannan ai shine matsiyaci. Don aka tambaye mu haka za mu faɗa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan ba shine matsiyaci ba. Yace man ya'ti yawmal qiyamah bi salatin wa zakatin wa kaza wa kaza wa kaza. Yace shine wanda zai zo ran alkiyama, sallarsa ta cika, azumin sa yayi kyau, sadakarsa an karɓa, hajjinsa ta karbu, zumuncinsa ya karbu, sakin fuskarsa ya karbu, murmushinsa ya karbu, nafilfilinsa duk sun karbu, duk wannan abin da ya duk an karɓa, duk lada ne. Amma ya ce za a samu matsala, ba ya ati qad shatama haza, za a zo ya zagi wancan, wa qazafa haza, yau wancan qazafi ya masa sharri, wa daraba haza, ya daki wancan. To a nan ne hukuncin da Allah zai yi, sai ya ce a dinga ɗiban kyawawan ayyukan nan na lada da aka zo da su cip cip, to sai ya ce a dinga ɗiba, a dinga biyan mutane da su. Duk wanda kai ba daidai ba sai an biya shi a wannan ranar. Ya ce sai ka ga an ƙarar da abin kuma bai gama biya ba. Yanzu sauran sai a ce to ku kuma laifuffukan ku ku kawo. To sai a dinga ɗora wannan, a dinga ya zo da alheri amma yanzu ya koma mai sharri ne ma a kansa. To daga nan kun ga sai ta huta. To in kai wasa kaga za ka zo ran alkiyama kai ma sai a kawo ka, sai a ce a'a, iyalanka sun cinye saboda me baka tsaya kai musu tarbiyyar ta dace ba. Ba kai musu tarbiyyar ta dace ba. Ku rabu da maganar human right, ka zauna ka sa ɗanka a gaba. Addinin musulunci mu ya nuna mana cewa ana ladabtar da yaro. Kuma shi yasa tunda aka taso ɗin za ka ga ita ƙasar Hausa ta san wannan. Yaro a waje ma kashi ake bashi, a makaranta ana bashi kashi. Amma yanzu ba dama. Makarantar da ma aka daki yaro, sai uban yaro ko uwar yaro ta zo ta yi ta faɗa, kuma a gaban yaron ma ta yi zage-zage. Kuma yanzu wallahi kar ku ɗauka makarantun boko, har na islamiyya, har islamiyya. Duk me zaka da kan min yaro, me ya maka? Wallahi akwai wanda daga Rijiyar Lemo ya bugo min waya yake gaya mun gashi sun samu matsala. Uwa ce ta sako ɗanta a gaba, ta zo ta dinga kukkunduma masa ashar a cikin makaranta, malamin islamiyya sai masa fata-fata. Shi ne ya ce to yanzu ya za su yi? Na ce ku ce kuma ba za ku koyar da yaron ta ba. Kawai shi kenan, ta kai shi gida, ita kar ta dake shi, ba shi kenan ba, ta yi masa yadda take so. Wannan ba zai taimake mu ba. Gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam ana duka. Nana Aisha da kanta ta ba da labari. Kun ga bata haihu ba, amma akwai 'ya'ya marayu a hannunta. Ko ta ce ana hukunta su in suka yi ba daidai ba. Da duka haɗin matsala ce a gidan Annabi za a yi? Kun ga ba za a yi ba. To ƙariya manzon Allah da bakinsa me ya ce? Sai yi magana akan batun maganar sallah. Sai ya ce murusu biyanukum bi salati li sab'in.
Ku umarci 'ya'yanku da yin sallah in sun kai shekara 7. Shekara 7 umarni ya ce ku ce ku tashi ku yi, ku tashi mu tafi masallaci. Kai ka yi sallah ba kai tashi zo maza yi sallah. Wannan kai ta wannan umarnin saboda me ya kai shekara 7. Amma sai ce wadribuhum alaiha li ashar. Idan ya kai shekara 10 baya yin sallah ya ce a dake shi. Haka manzo Allah ya ce. A dake shi. To da sallah da duka laifi ne, manzo Allah zai ce a dake shi. Yanzu ko shi zai gaji har ga dara yake ce ni tabbi ai ni wallahi ko mai dana zai wallahi ba zan dake shi ba. To wa ka burge? Wa ka cuta? Kan ka cuta. Sai zo shi kenan. Yaro fa yanzu fa matashi zaka tara a hanya fa yana bugun ƙirji yana cewa billahi lazi ni ubana ma bai da kama balle uban wani. Ko ba ka ake faɗa ba? Ubansa ma bai dake shi ba balle uban wani. Don haka kun ga baya ganin martaba kowa, ba ganin darajar kowa, ba ganin mutuncin kowa. To shi yasa yanzu kun ga da yawa yawan 'ya'yan kuma ba albarka tare da su, ba risinawa, ba girmamawa, ba mutuntawa, ba kalma mai daɗi a wajen wanda ya fi shi. Mutane guda uku suka zo gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam akan matsalar da ta kawo su. Suna zuwa ƙaramin cikinsu sai ya buɗe baki ya fara magana, manzo Allah ya taka masa burki ya ce kabbir kabbir, kai ka girmama waɗannan mana, ba gani waɗannan sun fi ka shekaru, ka girmama su, ka girmama su. Annabi ya hana shi yayi magana. To muna da addini, muna da al'ada, kuma al'adar bata ci karo da addinin namu ba. To tunda bata ci karo ba, dan me yasa wannan girmamawar wajibi ne mu dawo da ita, mu nuna ƴaƴanmu akwai daraja saboda me? Gobansu. Idan fa muka ƙyale abin ya tafi a haka, yanzu aka ce ƴaƴanmu ne yanzu ba sa ganin darajar kowa, kuma su ne isassu, su kuma wanda suka haifa jikokin da za a samu ya za su zama da Allah tsakaninsu da 'ya'yan? Dan Allah kuma in muka bari hakan ta ci gaba mun taimaka musu, wallahi sai mun yi tsawar. Ko kana so ko baka so, ka je ka sa ɗanka a gaba, ba ce akai ka tsangwame shi ba, ba ce akai ka zalunce shi ba, a'a, in ka zalunce shi Allah zai tuhume ka, amma ka zaunar da shi. Luqmanul Hakim ya yi masa, Allah da kansa ya ba mu labari, wala qad atayna Luqmanal hikma, sai ce anashkuru lillah wa man yashkur fa inna yashkuru li nafsi wa man kafara fa inna Allaha ganiyyun hamid. Wa idh qala Luqman li ibnihi wa huwa ya'izuhu, sai ce ya bunayya la tushrik billah inna shirka la zulmun azim. A lokacin da Luqman ya sa ɗansa a gaba, ashe kaga kenan ana zama da ɗa a ja masa kunne, a yi man nasiha, a saita shi. Yanzu wani ma ce yake shi kunyar ɗan nasa yake ji. To kunya me ya kawo kake jin kunyar ɗan? Ka zauna da shi. Ya ce ya zauna, wa huwa ya'izuhu, ya ce yana yi masa wa'azi, ya ce ya bunayya, ya kai ɗana, la tushrik billah, kar ka shirka da Allah. Ya ce inna shirka la zulmun azim, shirkan nan zalunci ce mai girma. Ya ɗora shi akan tauhidi. Kai dan Allah ka taɓa ajiye ɗanka ka nuna masa tauhidi? Ka nuna masa? Ka nuna masa matsayin Allah? Ina Allah yake? Waye Allah? Me matsayin Ubangiji? Wanda da a baya, a tarbiyyar baya, ƙarya ai wahala take. Saboda me? Ana mai ƙarya zagin Allah, ko mai ƙarya ɗan wuta. Akan wannan kawai wa'azi ne fa, shi ya wazantu. Ba inda aka ce ƙarya zagin Allah ce, amma ta zama to tsoratarwa ce ta Bahaushe. Ce in kai ƙarya ka zagi Allah. Shi kuma wallahi akan wannan yaro ba zai taɓa yin ƙarya ba. To yanzu sai aka zo ƙaryar ma yanzu da ita ake ci. Mutum ya zo ya maka sallama ya ce babarsa ta mutu babu likafani, a taimaka masa da Allah zai je ya sai likafani. Ko babarsa ta mutu a ƙauyensu, yanzu shi kuma wallahi baya da kuɗin da zai hau kuɗin mota ya tafi. Wallahi babarsa tana nan dare, wallahi ba inda ta je. Amma yanzu ya yi ƙarya uwarsa ta mutu, ubansa ya mutu, saboda ya karɓi kuɗi a hannunka. Wace masifa ce wannan? Muna cikin bala'i, muna cikin garari. Wallahi sai mun yi da gaskiya, sai mun yi. Kuma tunda har Allah ya raya ka kana raye, to yanzu a yi da kai, ka ba da gudunmuwa wajen gyarawa, ka ba da gudunmuwarka a gyara.
Kar ya zamanto cewar kai ka ɗauka a yanzu ai shikenan shike a'a. Ci gaba da zama da yaronka yanzu. Ka manta da cewa to ai ni yanzu ai society da nake ciki, ai wannan al'ummar da nake ciki ai tana da matsala. Idan ni na gina na yaron idan ya fita, a'a, kai bakin gurgudun ƙoƙarinka. Ai wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Duk wanda ya ji tsoron Allah, Allah sai ya sa masa mafita. Kai ƙoƙari ka cusa masa wannan ra'ayin. Gobe shi zai jagoranci yadda za a ci gaba da gyarawa. Kuma sannan tun tale-tale dama ba a zuwa a ce gaba ɗaya kowa sai ya shi zama shiryayye. Ba zai yiwu ba. Ba zai yiwu ba. Amma in ya zama na al'umma ta zo kowa sai dai yi tsaki, kai Allah dai sauwaƙe wannan masifa, kai wannan rayuwa dai Allah ya sauwaƙe. Shikenan ba ku ɗauko hanyar gyara ba, kai baka tsawatar ba, kai baka yi ba, wani ma ko kyamatar abin baya yi, ko haushin abin da yake faruwa wallahi baya ji. Shi yasa lokacin da mutanen ahli sabt waɗanda Allah ya hana su ki wannan su ran Asabar, kun ga an hana su. Da aka hana su sai shedan ya zo ya musu wahayin, a'a kai abin da ake nufi za ku iya kama ku aji kar ku ci ran Asabar ɗin, amma ku ci ranar Lahadi. Sai suka zo suka dinga yankewa a hanya, da kifin ya taho mai kun ya wuce sai ya gangaro sai ya wajen su, sai suka dinga kwashewa suka dinga tarawa. Kun ga saban Allah ne. Allah ya ce kar su yi, su kuma suka ce za su yi, saboda ranar Asabar ɗin manya-manyan kifaye suka fi zuwa, kuma sun fi zuwa da yawa. Ran aka wuce wannan ranar kun ga ba za su samu da yawa ba, ba kuma za su samu manya ba. To sai su yi wayo. To wannan sai yasa sai aka samu sai suka fare musu wa'azi. Ce ku yanzu ba za ku tsoraci Ubangiji ba? Kun ga jama'a suka zo suka shigowa. Ce ku ji tsoron Allah, ku daina irin wannan abu, wannan abun haramun ne, wannan abu babu kyau, kaza kaza kaza. Sai wasu sai suka taso ce ina ruwanku, dan me za ku yi musu wa'azi? Lima ta'izuna qauman lillahi muhlikuhum aw mu'adhibuhum. Dan me za ku zo ku dinga yi mutanen da Allah zai halakar da su ko kuma Allah ya musu azaba? Ku rabu da su. Da Allah ya tashi halakar da masu laifin sai haɗa da waɗannan da suke karambanin ba za a yi wa'azin ba, ku ƙyale sun. Aka haɗa da su da masu su ɗin aka yi musu kuɗin goro, sai Allah ya halakar da su. Wannan da ba su yi shiru da bakinsu ba suka tashi suka dinga magana, sai Allah ya tsirar da su. To kai ma yanzu a cikin unguwarku ko a cikin layinku, wallahi malam ka tsaya kana yi da gaske, idan Allah ya tashi tsirar da na tsirarwa, to sai ya tsirar da kai. Waɗanda suka ƙi suka ƙyale, to su za su jarau, su za su samu matsala. Saboda haka yanzu aikin da yake kanmu kenan. Dama Allah ya gaya mana waltakum minkum ummatun yad'una ila alkhair ko wa ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkar. A samu wata jama'a daga cikin ku wadda aikin su shine su dinga wa'azi. Ba sai ka zo ka karanta ayar Allah ka karanta hadisin Annabi ba. A cikin unguwa kamar yadda dama can ɗin nan ake ana cewa kai ku bari, kai wa'azi, kai ku tashi ku je ku yi sallah, kai wa'azi ko. Amma yanzu kowa babu ruwansa. Kai ba naka gidan ba, kai ba na makotan ba, kai ba na unguwar ba, kai ba na layin ba, kowa ya abin da ya ga dama. Don muka bar kowa ya abin da ya ga dama, daga baya za mu zo mu yi ta kuka, za mu yi ta kuka. Sannan za a zo waɗanda za a gina na gaba za su zamanto matsala fiye da na yanzu. Mutanen da suke aiki a kurkuku, ku tambaye su, ga kuma masu kotu, ku tambaye su, su waye mafi rinjayen yanzu ka san da suke zaune a gidan kurkuku? Wallahi duk matasa ne. Duk sanda ka je kotu ko ka je wajen 'yan sanda ko ka je wajen 'yan hisba, wallahi za ka tarar duk yara ne. Ustaz, su ne ko? Haka ne? Shekara 18, 20, 20 da kaɗan su ne fa. Kuma yaran nan su ne manyan ina, su ne fa na gobe. To yanzu ga abin da suka zo suka zama. Dan Allah wannan bai ishe mu dinga tunani ba? Alƙalan fa da kansu fa suna tunani akan wannan abin fa. Suna yawan magana fa, akwai matsala fa. Ma'aikacin gidan yari da kansa wallahi zai zo ne maka magana yana cewa wallahi ku dinga wa'azantarwa, akwai matsala fa. Yaro ƙarami dan fashi, yaro ƙarami baya jin kunya yayi sata, baya jin kunyar yayi fashi. Da an yi satar ma kun ga kunya yake ji.
Ta je ta yi ciki a cikin unguwa, guduwa za ta yi. Iyayen ma suna jin kunya, ɗauke ta za su. Amma yanzu ta zo har tana alfahari, ni na zubar da cikin ma ya fi guda uku. To me wannan? Wa ta burge? Kuma a ce mu zauna lafiya? Ba za mu zauna lafiya ba. Da haka mu ji tsoron Allah. Kowa yana da damar da zai gyara, kowa yana da ƙofar da zai iya toshe wadda za a ci yaƙi na musulunci ta wannan ƙofar tasa, to ka tare wannan ƙofar. Saboda haka kowa ya ba da gudunmuwa, kowa abin da ya cancanta. Lokaci ya riga yayi, za mu bari haka. Sai wani lokaci kuma idan Allah ya kaddara za mu sake haɗuwa, to ma haɗu. Abin da na faɗa daidai, Allah ya ba mu lada. Na kuskure kuma Allah ya mana gafara, Allah ya yafe mana. Allah ya taimake mu baki ɗaya. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.